Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. Tsananin sanyi ya sa za a yi bikin rantsar da Donald Trump a cikin ɗaki. Wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya sun nuna gamsuwa da matsayar ƙungiyar gwamnonin ƙasar a game da ƙudurin gyaran dokar haraji.
Abinda gwamnoni sun yi ci gaba ne, amma kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba, don har yanzu ba mu san cikakken bayani akan wannan dokokin ba.
Ƙungiyar Amnesty International ta yaba wa babban hafsan hafsoshin Najeriya akan fitowa da ya fili ya ja hankalin dakarunsa a game da mahimmancin kare haƙƙin ɗan adam.
Fatan da muke yi shine irin wannan kiraye-kiraye za su ci gaba, sannan kuma su zama daga cikin abubuwan da ake sawa wajen yi musu horo da ma ka'idojin ba su ƙarin girma.
To muna kuma tafe da tattaunawa da gwamnan jihar Jigawa a filinmu na Gane Mana Hanya, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. Matakin na zuwa ne sa'o'i bayan tattaunawar da aka kwashe cikin dare ana yi, inda wasu daga cikin ministocin masu tsatsauran ra'ayi suka yi kakkausan suka kan matakin.
In return for each hostage Israel gets back.
Wakilin BBC kenan yake cewa akan duk ɗan Isra'ila guda da Hamas za ta saki, Isra'ila za ta miƙa gwamman Falasɗinawa fursunoni ga Hamas ɗin. Yarjejeniyar dai za ta fara aiki ne a gobe Lahadi. TikTok ya ce zai daina aiki a Amurka daga gobe Lahadi, ma damar gwamnatin Biden ba ta yi wani abu ba kan dakatarwar da aka yi masa kafin cikar wa'adin da aka ɗibar masa. Sanarwar na zuwa ne bayan hukuncin kolin Amurka da ya haramta amfani da manhajar har sai idan 'yan canar masu kamfanin sun sayarwa wani kamfanin Amurka. Donald Trump, wanda ya goyi bayan haramci a wa'adin mulkinsa na farko, a yanzu ya nuna alamun neman hanyar da zai bi wajen barin TikTok ɗin ya ci gaba da aiki a Amurkar. Shugaban manhajar ta TikTok ya gode Donald Trump ɗin kan faɗi tashin da yake na nema masu mafita.
We have been fighting to protect the constitutional right to free speech.
Ya ce mun sha gwagwarmaya wajen ganin mun kare haƙƙin faɗin albarkacin baki na Amurkawa sama da miliyan 170 waɗanda a kullum suke amfani da TikTok. Za a mayar da bikin rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka wanda za a yi a gobe Litinin zuwa cikin ɗakin taro sakamakon tsananin sanyi da ake a ƙasar. An kwashe makonni ana shirya yadda za a yi bikin a farfajiyar Majalisar Dokokin Amurka, sai dai a yanzu an yanke shawarar yin bikin a cikin ɗakin taro na majalisar. Wannan sauyi na nufin mutane kalilan ne za su samu halartar wurin rantsuwar. Sai dai Donald Trump ya ce za a haska kai tsaye da rantsuwar za ta gudana a wani katafaren ɗakin taro da ke maƙwabtaka da majalisar.
Doesn't matter how cold it is. I came here to support this inauguration.
Ɗaya daga cikin magoya bayan Donald Trump ɗin kenan take cewa bata damu da duk sanyin da ake yi ba, ta je wajen ne domin nuna goyon baya ga shugaban ƙasar ta. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol zai gurfana a gaban kotu domin sake duba yiwuwar ci gaba da tsare shi da ofishin bincike kan cin hanci da rashawar ƙasar ya nema. Idan har kotun ta amince da buƙatar hakan, zai sanya a ci gaba da tsare shugaban sama da kwanaki 21 domin ci gaba da amsa tambayoyi. Shugaban dai ya ƙi ba da haɗin kai tun bayan da aka tsare shi a ranar Laraba. Wata kotu a Amurka ta yanke wa tsohon ministan kuɗin Mozambique Manuel Chang hukuncin zaman gidan yari na sama da shekara 8 kan cin hanci da rashawa. Ma'aikatar Shari'ar Amurka ta ce Mr. Chang da abokanan aikinsa sun karkatar da sama da dala Amurka 200,000 daga cikin kuɗaɗen da ƙasar ta ansa bashi. Sun kuma ɓoye majalisar dokokin ƙasar batun bashin, inda hakan ya sanya masu ba da tallafi na ƙasashen ƙetare suka dakatar da ba da gudunmuwa, lamarin da ya sanya ƙasar ta Mozambique cikin taɓarɓarewar tattalin arziki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Wani babban jami'in gwamnatin Masar ya shaida wa BBC cewa ana gudanar da tattaunawa a ƙasar kan yadda za a tabbatar da an yi amfani da matakan da suka dace domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta yi aiki ba tare da wata tangarɗa ba. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Jami'in gwamnatin Masar ɗin da ba a bayyana sunan shi ba ya shaida BBC cewa shirye-shirye sun kankama na ganin fara yarjejeniyar tsagaita wutar da za ta fara aiki a gobe Lahadi. Za dai a samar da kwamitin haɗin gwiwa mai mazauni a birnin Alkahira na ƙasar Masar, wanda zai haɗa wakilan Falasɗinawa da gwamnatin Qatar da Amurka da kuma Isra'ila. An dai kasafta yadda za a sako Isra'ila wanda Hamas ya garkuwa da su zuwa rukuni uku a sabuwar yarjejeniyar, inda za a miƙa mutum 33 na ɓangaren Isra'ila, ita kuma za ta miƙa adadin Falasɗinawan da ba a bayyana yawansu ba da ke gidajen kasanta. Haifa Muhammad Al-Ansari mazauniyar Gaza ce, ta ce ta zaƙu domin ganin sun koma rayuwa tamkar a baya.
حياتنا صارت صعبة كتير، صرنا بين.
Rayuwarmu cike take da tashin hankali, ba mu san yadda za mu dinga sanya 'ya'yanmu bacci ba, ba tare da sun ji ƙarar bama-bamai ba. Abin akwai tsoro a nan, kullum a tsorace muke kwana, mun gaji, kullum da batun tsagaita wutan nan muke kwana muke tashi. Yayin da Falasɗinawa ke cike da zaƙuwar zuwan gobe Lahadi domin fara aikin tsagaita wutar, a ɓangare guda kuma Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a zirin na Gaza. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke tafiyarwa ta ce wani hari da aka kai Khan Yunus da kuma Jabaliya da Darul Bala ya hallaka sama da farar hula 116, 65 daga ciki mata ne da ƙananan yara. Kamar dai sauran ƙasashe, su ma Falasɗinawa da Isra'ilawa na cikin zaman ɗarɗar da fatan ɗorewar wannan yarjejeniyar tsagaita wutar domin kawo ƙarshen watanni 15 da aka kwashe ana gwabza yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu, yaƙin da ya hallaka sama da Falasɗinawa 77,000, wasu miliyoyi kuma sun rasa mahallansu, yayin da zirin na Gaza ya zama tamkar kufai.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Amnesty International ta yaba wa babban hafsan sojojin Najeriya akan fitowa da ya fili ya ja hankalin dakarunsa a game da mahimmancin kare haƙƙin ɗan Adam. A ranar Juma'a babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ya ja kunnen jami'an sojin ƙasar kan kisan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba a lokacin ayyukansu. Malam Isa Sanusi shine daraktan Amnesty International a Najeriya, ga kuma abin da ya shaida Muktar Adamu Bawa.
To wannan gaskiya abu ne mai kyau kuma dole a yaba wa shi babban hafsan tsaro, saboda ba kasafai waɗanda suke irin wannan matsayi suke nuna wa 'yan sojoji manya da ƙanana cewar batun kare haƙƙin mutane da kare rayukansu yana da muhimmanci. Wannan gaskiya abu ne mai kyau kuma abu ne na ayaba. Fatan da muke yi shine irin wannan kiraye-kiraye za su ci gaba, sannan kuma su zama daga cikin abubuwan da ake sawa wajen yi musu horo da ma ƙa'idojin ba su ƙarin girma.
Ya za a bayyana yadda shi wannan al'amari yake a yanzu a Najeriya, kamar yana raguwa ko yana ƙaruwa?
To ba za a iya cewa kamar yadda yake shekaru 5, 10 baya haka yake yanzu ba. Akwai canji but amma dai ba yadda ya kamata ba. Kuma hulɗa da yadda take tsakanin jami'an tsaro da al'ummar Najeriya, abun ba kyau, babu aminci, babu yarda, babu kuma girmamawa a cikinta. Domin duk lokacin da aka samu wata matsala sai ka ga jami'in tsaro ya yi amfani da uzurin da gwamnati ta bashi ko makami ko kakin da yake sanye da shi ya ci mutuncin mutane. Wani lokaci ana samun zargin kisan gilla, azabtarwa, fyaɗe, nuna fin ƙarfi. Aikinsu shine kare lafiyar jama'a, domin jama'an nan ya kamata su zama suna girmama mutanen da suka ba da rayuwarsu domin kare su. Sannan muna samun matsala na cewa hukumomin tsaron Najeriya har yanzu sun gaza wajen hukunta wasu daga cikinsu da suka aikata laifi. Rashin yin wannan hukunci yana ɗaya daga cikin abin da ya wanzar da rashin daraja tsakanin mutanen gari da kuma jami'an tsaro.
Kila kana biye da waɗannan rahotanni inda a 'yan watannin baya har aka samu ma'aikata a ma'aikatar tsaron Najeriya sun gudanar da zanga-zanga, ina nufin fararen hula daga cikin irin waɗannan ma'aikata, suna kokawa kan gashin kuma da suke fuskanta a wasu lokuta idan wani al'amari ya haɗa su da abokan aikinsu a sojoji masu kaki.
Yawwa, wannan abin da ya faru shine misali mai girma kuma mafi kyau na yadda rashin aminci yake tsakanin fararen hula da jami'an tsaro. Kaga dai aiki suke a wuri guda. Jami'an tsaron nan suna aiki, ko sojojin sama ko na ƙasa ko na ruwa ko 'yan sanda, suna da ma'aikata farar hula.
To amma har su fito su yi zanga-zanga saboda wai an ci musu mutunci, abokan aikin sun ci musu mutunci saboda su ba sa sanye da kaki. To wannan yana nuna girman matsalan ne da kuma cewa ba wai abu ne kawai da yake faruwa a wani ɓangare na jami'an tsaro ba, a'a, gaba ɗaya ne yake faruwa. Lalacewar ta yi yawa a cikin 'yan sanda, a cikin sojoji, duka abin ya zo ya zame mana matsala.
Malam Isa Sanusi kenan, Daraktan Amnesty International a Najeriya. Wasu 'yan majalisar dattawan Najeriya sun nuna gamsuwa da matsayar ƙungiyar gwamnonin ƙasar a game da ƙudurin gyaran dokar haraji da shugaba Bola Tinubu ya gabatar wa majalisar, wanda ya janyo zazzafar muhawara a tsakanin al'umma. A hirarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar, Sanata Ali Ndume, ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba wajen sukar ƙudurin, ya ce a baya sun yi turjiya akan ƙudurin ne saboda neman a yi wa kowa adalci. Domin haka abin da gwamnonin suka yi yunƙuri ne na samar da mafita. Sai dai ya ce akwai sauran abubuwan da ya kamata a gyara bayan matsayar da gwamnonin suka cimmawa.
Abinda gwamnoni sun yi ci gaba ne, amma kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba, don har yanzu ba mu san cikakken bayani akan wannan dokokin ba.
Kaji duka batun da shi misali gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi dangane da matsayar tasu ta gwamnoni cewa an rage abubuwan da da ake jayayya a kansu. A matakin majalisa da gaske an rage waɗannan abubuwa a cikin ƙudurin doka, an kawo muku shi cewa an janye waɗancan abubuwa?
A'a, mu ne ai yanzu tun da mun samu goyon baya daga wajen gwamnoni cewa a dakatar da maganan VAT, dama ni matsayina kenan a bar shi wato akan kashi 7.5 ɗin. Wannan ma ni ina mata kallon ya yawa a cikin in an duba halin da ake ciki a ƙasar nan. Rage shi ya kamata a yi, amma in ba a samu rage ba to a bar shi a yadda yake, wato 7.5%. Sa'anan maganan kuma a hukumomi kamar TETFund da abinan da suke shawaran cewa za a rage kuɗaɗen da ake ba su har kuma a daina ba su, shi ma gwamnoni sun ce a yi watsi da wancan magana, wannan ma daidai ne. Har yanzu kuma dai mu yan majalisa da kuma jama'a su sa ido, tun da yanzu gwamnoni sun amince, za mu ce, da nasu wato shawaran da suka bayar, ba a can za a tsaya ba, a nemi shawaran sauran jama'a kuma sa'anan a tattara bayanai ɗin ko kuma da shawarwari da aka yi don a tsaya akan abu ɗaya wanda zai zamanto 'yan Najeriya za su yarda da shi. Kuma a buɗe abun, kar a yi hanzari a ciki. Hanzarin da ake so a yi shine zai kawo kuskure. Kar a zo a yi wani abu a cikin sauri, daga baya kuma ana cece kuce kuma ana korarrafi daban-daban. Yanzu dai wato an buɗe kofan gyara. Da farkon dama an rufe kofan gyara, ana cewa kaman a yi shi a yadda yake. To yanzu tun da an samu cewa za a yi gyara, an yadda a yi gyara, wannan yanzu yana hannun jama'a da 'yan majalisa.
Na san ko a lokacin da aka gabatar da ku musamman 'yan arewa kuka ja tunga cewa ba ku yarda da wannan gyare-gyare ba. Ko a wancan lokacin akwai 'yan majalisa da ke goyon bayan wannan al'amari. Ya za ku yi kenan a majalisa da irin wannan 'yan majalisar?
Ai gwamnati kamar yadda na ce ma na demokradiyya ne, kuma kowa yana da ra'ayinsa. To muddin in an samu matsaya guda ɗaya, kuma ina son gaya ma ba wai ba ma so a ce a yi soye-soye a doka ba ne, amma kuma duk garan bawul da zai iya cutar da arewa mu ba za mu yarda ba, ko kuma ƙasan gaba ɗaya. Mu ba wai muna bukatan cewa mu a fifita mu arewa ba, a'a, a yi adalci ya zamanto akan cewa ba ɓangaren da aka cutar da ita a cikin dokan da za a yi, don shi kundin mulkin kasa ma bai goyi bayan haka ba. So maganan wayansu suna ɓangare daban, wayansu suna ɓangaren da dama, haka siyasa ta gada. Mu dai fatan da muke yi shine wanda muke da ra'ayi akan haraji bai kamata ma war haka da suke mutane suna cikin mawuyacin hali a dinga ɗora musu wani nauyin kuma ba. Muna fatan Allah zai ba mu galaba a kansu.
Sanata Ali Ndume kenan mai wakiltar Borno ta Kudu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a cika birnin kace ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mana hanya.
Gwamnatin jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce tana shirin ƙaddamar da wani tsari na sayen amfanin gona daga hannun ƙananan manoma don kawar da rashin tabbas ko sayar da kayan a farashi mai rahusa. Haka kuma ta yi alkawalin samar da taraktocin haya ga ƙananan manoma inda za su riƙa biya a yi musu aiki a gonaki. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Zaharaddin Lawan ya tattauna da gwamna Malam Umar Namadi, wato gwamnan jihar na Jigawa. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To alhamdulillah, harkar noma mu da muka zo tana ɗaya daga cikin ajandodinmu guda 12. An kuma bayan mun yi nazari, mun duba, mun yi bincike kamar yadda na faɗa maka, tunda muka shigo akwai areas ɗin da muka duba, musamman harkar gona, harkar ilimi, harkar lafiya da sauransu. Sai da muka yi bincike, muka nemi ƙididdiga, abin da turawa suke cewa baseline survey.
Kafin a fara aikin ma.
Kafin ma a fara komai, domin in baka san inda kake da inda zaka nufa ba, to ai ba za ka fara wani abu ba. So wannan yasa muka yi wannan aikin. To a cikin irin wannan binciken muka gano kuma muka gamsu cewar harkar noma ita ce hanyar da idan muka ɗora ta akan gwadabe na kirki na gaskiya, to za ta inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, kuma za ta rage mana talauci, za ta sa mutanenmu kuma su daina yawo daga wancan guri zuwa wannan guri. So bayan mun gamsu da wannan, shine yasa muka ɗauki ita harkar noma muka bata muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da muka fara tsayawa sannan muka duba, to meye matsalar harkar noma ita kanta. Babbar matsalar da muka gano shine manoma, ƙananan manoma ba sa iya samun kuɗi da za su yi harkar noma da shi. Sannan na biyu, kayan yin noma ɗin, musamman irin su taki da sauransu, sun yi tsada, kusan sun fi ƙarfinsu. Sannan kuma su waɗannan ƙananan manoman, duk wata harkar noma da za ka yi ko inganta noma, idan baka taimaki waɗannan ƙananan manoman ba, to duk inda ka je sai an dawo baya, domin su ne ƙashin bayan noman. Sannan kuma abu na uku da muka gano shine akwai ƙarancin malaman gona waɗanda za su taimaka wa manoman, suna ba su shawara a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza. So waɗannan abubuwan da muka tattara, muka ga tattara waɗannan bayanan, sai muka ga cewar to a yanzu dai mun gano meye matsalar noman, to ya za mu fuskanci harkar. A maganar yadda ƙananan manoma za su samu kuɗi su yi noma, to wani abu ne wanda yake zai ɗan ɗau lokaci. So abin da muka fara yi shine ya za mu yi mu riƙa ba su kayan da suke buƙata na noma, kamar su taki, kamar su maganin ƙwari, feshi da sauransu. So da muka zo, abin da muka fara yi shine muka sayi taki mai ɗimbin yawa, muka zo muka rage masa farashi da kusan kashi 40, sannan muke sayarwa manoma. Wannan ya sa manoma sun samu dama su sayi taki su je su yi noma. So da muka yi wannan na farko, sai muka ga noman, yawan abin da ake yi ya ƙaru ƙwarai da gaske, saboda mutane sun samu dama sun sayi wannan takin. Kuma ka sani cewar yanzu ƙasar mu duka ta lalace, idan baka sa taki ba, ba za ka samu amfanin gonar ba. So wannan muka ci gaba da yi, muna sayan taki muna ba su, har aka zo noman alkama da inda gwamnatin tarayya ta shigo da bankin Afirka suka zo, aka zo shigo da harkar noman alkama. To wannan harkar noman alkamar gaskiya fisbillahi ta taimaka wa manoman mu ƙwarai da gaske.
Wanda aka yi bara kenan.
Eh, wanda aka yi bara. Gwamnatin tarayya ta zo ta ba da abin da ake kira tallafi na kusan kashi 50 Na gaba ɗaya ne.
na gaba ɗaya kayayyakin.
So haka muka yi wannan abun ya taimaki manoma, aka shiga noman alkaman nan gadan-gadan. So ka san kowanne mutum ɗan adam Allah yana bashi basira, yana bashi fikira ne da za a yi. Yawancin manomanmu da suka karɓa sai suka yi rabin aika na alkama.
Ba su yi eka guda ba.
Ba su yi aika ba.
Amma me kuka gano matsalar?
Eh, ba matsala ba ce ai. Ina kai ka da suka yi rabin aika na alkama, za su yi amfani da rabi daga cikin wannan abin da ake buƙata. Rabi kuma sai suka je suka yi noman shinkafa da shi.
Sun raba kafa kenan.
Yau wannan abin ya sa aka samu riba biyu, noman alkama ya haɓaka, noman shinkafa ya haɓaka.
Kuma amma kamar baya cikin tsarin da kuka yi din, kawai sun yi wannan dabara ce.
To amma sai kuma muka samu mutanen da suka shiga harkar noman fiye da yadda ake tsammani.
Akwai wani lokaci can da ka je Kigali kuka tattauna akan yadda za a bunƙasa noman nan. Wajen fiye da wata 8 yanzu kenan, wani hali ake ciki?
Alhamdulillah, muna har yanzu muna magana da su, a kusan in Allah ya za su zo su ba mu wani tallafi na musamman, domin zuwan mu Kigali ya ba mu wata dama muka yi nazarin abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Afirka. Sannan haka sauran ƙasashe irin su Gini, irin su waye, irin su Senegal, duka sun zo, kowa ya zo ya yi ba da kasida akan abu yadda yake gudana. So wannan shi mutumin da ya yi jagorancin abin da yau Ethiopia ta zama tana da za ta iya ci da kanta akan harkar alkama. To mutumin da yake na Prime Minister a nan, mun zauna mun yi meeting da shi, mun yi abun nan da shi, da kansa ya ce mun yi agreeing da shi cikin sabo shekarar nan zai zo shi Jigawa, za mu zauna da shi mu yi maganganu, kuma zai ba mu shawarwari da yadda za a yi mu bunƙasa noman alkama.
Amma me kuka gabatar da har ake ta zawarcin ku haka?
Wani irin damammaki kuka nuna wa su ƙasashen Afirka ɗin?
Mun nuna musu damammaki yadda jihar mu take, yadda manoman mu suke. Na farko, Allah ya arzuta mu da ƙasa, kuma ƙasan nan tana da albarka. Sannan Allah ya arzuta mu da jama'a, musamman matasa waɗanda yake in aka sa su. Mun nuna musu abubuwan da muka yi na harkar noman cluster, muka haɗa ƙungiyoyi su yi noma, abin ya ba su sha'awa yadda muka gudanar da wannan abun. Sannan mun nuna musu hanyar yadda muka fito da harkar taimakawa ƙananan manoma, yadda muke yi su abun wani ya ba su sha'awa, suka ga cewar to wayannan abubuwan irin su dai muka musu lissafin abubuwan da muke, sai ba su sha'awar cewa lalle tsarin da muke yi tsari ne wanda ke kan tafarki, kuma in dai aka tsaya a wannan tsarin, musamman idan muka samu taimako, to za mu iya kaiwa tudun mun tsira.
Kasafin kuɗin 2025 ɗin nan, ɓangaren noma ya kai naira biliyan 136, shi ne kowanne yawa. Me yasa gwamnati ta ga buƙatar ta kai shi wannan matsayi?
To alhamdulillah, muna alfahari da cewa wannan kasafin kuɗi da muka yi na wannan shekarar, kusan ya harkar noma ita ce kusan na biyu da take da kusan kashi 21 da kusan ɗigo shida a bayan harkar ilimi. Wannan ba wani abu ba ne, abin da cewa muna alfahari, wannan shine karo na farko a tarihin jihar Jigawa da harkar noma ta sami irin wannan maƙudan kuɗi. Wannan ya nuna yadda muka ɗauki harkar kenan, kuma ya nuna inda muka fuskanta, inda muka sa gaba. Kuma wannan harkar za mu ci gaba da haɓaka ta, za mu ci gaba da inganta ta, saboda mun yi imanin cikin yardar Ubangiji idan muka ɗore da cikin wannan harkar, to na farko dai za mu kori talauci a jihar Jigawa, na biyu za mu samar da abinci wanda yake ba ma a jihar Jigawa ba, wanda zai iya ciyar da arewacin Najeriya da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Akwai wata sabuwar cibiya da za mu kafa wadda yake ta harkar noma ce, wadda za ta inganta harkar noma gabaki ɗaya a jihar Jigawa. Kuma kamar yadda muka sake faɗa cewar mun kafa kamfani na wanda zai zamanantar da noma, harkar noma da kayan na'urori na zamani. Za a kawo tantan, za a kawo abin casa da abubuwa dai da yawa, duka za mu kawo su cikin yardar Ubangiji. Mun je China mun gama wannan magana, kuma insha Allahu nan da wata 2 zuwa 3 kayan nan za su fara zuwa, kuma za mu raba su cikin.
Wani abu da ake yawan kuka da shi shine duk lokacin da gwamnati za ta yi irin wannan aiki na kawo kayan aikin noma, ba a la'akari da ƙaramin manomi, sai dai wanda yake da ido a gwamnati da manyan manoma su suke mamaye irin waɗannan kayayyaki, kasancewar kayayyakin manya-manya ne kuma sai mai uwa a gindin murhu.
Na farko dai da a koyaushe abin da yake na al'ada da gargajiya, idan gwamnati ta siyo kayan noma za a sai da su ne, ko kuma za a raba wa mutane wanda suke masu hannu da shuni, ko kuma mutane da suke harkar gwamnati, ko kuma mutane da suke kusa da su gwamnati. To mu abin da muka yi a wannan karan shine mun kafa santoci guda 60 a jihar nan. Kowace mazaɓar ɗan majalisa da take jihar nan akwai santa guda biyu da aka kafa. Kuma kowace santa za a kai mata tantan guda biyar, za a kai mata combine harvester, wato abun cash injin casa guda biyu, da abun shuka da abun feshi da dukkan kayan noma da kake tsammani za a kai a kowace santa, a kowace cibiya. Kuma waɗannan tantan suna nan, duk wani mutumin da yake jihar Jigawa zai iya zuwa ya ɗauka ya ba da kuɗi a masa haya, kuma za mu yi shi a cikin rahusa inda talaka, domin dan su aka yi dama. Mun yi ne domin a ƙarfafi ƙananan manoma. Talaka zai iya zuwa gurin nan ya ba da kuɗinsa a je tantanta ya masa aiki kamar yadda za ta je ta yi wa kowane babban manomi.
To amma za ku tabbata cewa kamar manyan 'yan siyasa da sauran manya da suke cikin gwamnati ba su yi hijacking sun mamaye abun ba?
To ai shine yasa muka kafa kamfani mai zaman kansa. Wannan kamfanin zai gudanar da wannan harkar ba ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Kamfani ne aka kafa shi mai zaman kansa wanda ake kiransa Jigawa State Farm Mechanization Company Limited. So kamfani ne mai zaman kansa.
Zuwa yaushe wannan tsari za a fara?
Yanzu haka ai ina jin duka ofisoshi 60 ɗin nan an kama su. Suna nan an kafa waɗannan ofisoshi 60 a kowane mazaɓu a wannan gurare. Sannan kamar yadda na gaya maka, kayan nan dai in Allah da zuwa sati 2 za a fara lodo su su taho. Kuma in sun taho nan da kwana 40, maximum wata 2, in Allah da za su shigo jihar Jigawa.
Jihar Jigawa, duk sanda aka ambaci jihar Jigawa, batun noma shine babban abin da gwamnati da al'umma suka fi dogaro da shi, suke rayuwa a kansa. Kamar ya kake ganin Jigawa nan da shekaru kamar 4 masu zuwa, bisa in ka kalli wannan tsarin da kuke yi?
To alhamdulillahi, ba a tara sani ga Allah.
But kuma mun yi imanin cewar duk abin da kake yinsa da kyakkyawar zuciya, to Allah zai taimake ka. So a bisa tsarinmu da tunaninmu, muna ganin cewar jihar Jigawa a zuwa wani lokaci mai zuwa, yanzu dai mu ne jiha ta farko wadda suka fi kowace jiha noman zoɓo. Mu ne jiha da muka fi kowace jiha noman riɗi. Mu ne jihar da muka fi kowace jiha noman alkama. Kuma mu ne an ce mu ne na biyu a noman shinkafa. So abin da muke tunani, in Allah ya yarda, jihar Jigawa za ta tabbatar da cewar za ta ba da kashi 30 na shinkafar da za a ci a Najeriya zuwa wani lokaci, insha Allah rabbi. Wannan shine abin da muka sa a gaba. Haka zalika muna tunanin jihar Jigawa za ta iya ba da kashi 40 zuwa 50 na alkama da ake buƙata a Najeriya.
Kuna bullo da tsare-tsare na inganta noma da ƙarfafa gwiwar manoma su rungumi tsari na noman zamani da sauransu, amma a gefe guda manoman nan suna yawan kuka da ba sa samun riba yadda ya kamata, saboda mutum sai ya noma kuma ya kai kasuwa ya sai da shi a farashi ɗan kaɗan. Me za ku yi akan wannan don sharewa manoma hawaye?
To alhamdulillah, a yanzu dai ka san muna da kamfanonin da suke gurza shinkafa a jihar Jigawa kusan guda bakwai manya. A yanzu haka duk da shinkafar da muke iya yi a jihar Jigawa ba ta kai kashi 30 na bukatun waɗannan kamfanin da muke da su ba yanzu. Saboda haka wato zai ɗauke mu lokaci kafin ma mu noma shinkafar da za ta wadatar da kamfanin da suke noma shinkafa a jihar Jigawa. Na farko kenan. Na biyu, a harkar noman alkama muna da tunanin kafa 'yan ƙananan kamfanoni wanda za su gurza alkama a wurare daban-daban ƙanana. Yana da cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekarar, kuma ko da muka je China mun fara maganganu da su. Wannan zai sa duk da cewa muna da wata yarjejeniya da kamfanin Flour Mills na Najeriya za su sayi duka alkamar da muka iya noma, to amma domin mu sama wa manomanmu riba a ga cewar an wannan ya kasance za mu sa ƙananan waɗannan kamfanuka na yin na alkama na yin fulawa. So wannan zai sa kamfanin Flour Mills sun cewar ko in ba su saya da daraja ba, akwai gurin da za su kai a saya. Wannan shine na farko. Abu na biyu, ko a yanzun nan abin da gwamnati suke yi shine idan aka manomi ya yi noma, idan ya kasance Flour Mill suna siyan kayan nan da arha, sai gwamnati ta saya a farashin da ya kamata a saya. San wani lokacin kuma sai mu ba manomi kuɗinsa. Sannan kuma a yanzu muna da wani tsarin da muka fito da shi na warehouse. Abin da muke so mu yi shine za mu sa wani arrangement na warehouse inda mutane, wato idan muka zo za mu karɓi warehouse arrangement, a yi manyan-manyan warehouse, rumbunan adana kayan abinci. Saboda haka sannan kuma muna da wani abun nan da banki kamar irin bankunan musulunci kamar na Jaiz da sauransu. Abin da za mu yi shine idan manomi ya noma kayan amfanin gonarsa kuma yana ga yana da buƙatar kuɗi da gaggawa, maimakon ya je sai da kayan nan da arha a wannan lokacin, sai ya kawo su ya ajiye su a wannan gurin ajiya ɗin rumbunan. Abin da yake buƙata na gaggawa sai mu sa banki ta bashi wannan kuɗin ba tare da ruwa ba. Ya je ya biya buƙatunsa. Lokacin da kayan nan suka yi daraja ya sai da kayansa, sai ya je ya biya banki kuɗinta da ta ara masa.
Dama kayan yana ajiye a wurin yana hannun gwamnati.
Dama kayan yana Yana hannun gwamnati. So wannan shine abin da za mu yi. So manoman mu, in Allah da ba wani manomin da zai sai da zai yi noma har ya zo shi mutane su saya su wulaƙanta kayan su ƙi saya da daraja. No, akwai wani tsari da gwamnati ta yi domin ta tabbatar ta kare manoma daga samun irin wannan asarar.
Gwamnan jihar Jigawa kenan Malam Umar Namadi. To ma sauraron mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai batun dokar haraji inda Ali Ndume, sanatan daga Borno, ya ce da sauran rana a kaba. Akwai kuma labarin wasanni, sannan kuma akwai bidiyo na Salmai Albasu zabiyar da amonta ya karaɗa arewa a shekarun da babu TikTok. Akwai kuma ya kamata a sauya yadda ake yi wa ƙiba kallon cuta, in ji wani rahoto. Wane tasiri mulkin Trump karo na biyu zai yi ga duniya? To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa akan mita 21 da 25. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a shafin namu na bbchausa.com. Yanzu a madadin Badariya Tijjani Kalarawi wadda ta haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake sallama da ku.